Babu shi. Duk Najeriya municipal wala ba ofis irin naka. Allah. Daga tanka da arziki. Kai ga shi an yi sa'a. Allah. An yi sa'a. Mai girma. Mai girma. Mai girma wakili.
Ta tsakar gida, mai girma wakilin Arewa, masu girma masu unguwanni da manyan baƙi suka halarci wannan taro mai albarka. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka na samun ƙarin girma da aka yi, wanda shi mai girma wakilin Arewa wancan Alhaji Sayyadi ya samu ƙarin girma zuwa sarautar Fagacin Kano. Alhamdulillahi, shi kuma malamin hakimi Allah ya kawo shi wannan matsayi na wakilin Arewa. To a yau, masha Allah ya kawo ko da yake shi fagaci bai samu halarta ba. Shi ne ya kamata a ce ya gabatar da shi kuma ya yi handing over. Amma alhamdulillah, ba uban ƙasa a yau. Saboda haka Allah ya kawo mu domin a gabatar da malam a wannan wuri kuma wakilin Arewa.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. وغفر الله.
Da dama sananne ne a wannan wuri, ba baƙon mu ba ne. Kowa ya san shi. Sai dai a bisa al'ada ta tsarin aiki ana gabatarwa. A halin yanzu za mu nemi bayani da jin jawabi daga mai girma sarkin dawaki domin gabatar da wakilin Arewa sabo.
Yawwa, baya yi. Sai ya gyara. Gyara da Allah. Yawwa.
Allah.
Allah, Allah, Allah. Bayan jawabin maraba da aka ji, ajandan mu ta gaba shine
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mai girma hakimin Dala, sarkin dawaki tsakar gida, mai girma wakilin Arewa sabo, Allah ya kama, Allah ya ja kwana, Allah ya tsare duk abin ƙi, Allah ya ƙara fatahi zahiran wa batinan, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu girma masu unguwanni na fuskar Arewa, masu girma, akwai digatai ma ko? Da kuma da al'ummar wannan waje wadda suka daɗe da ƙaunarmu, da nuna mana farin ciki, da nuna mana soyayya. Gaba ɗaya wanda suke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ku gode wa Allah. Allah shi ne abin godiya. Alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ya ce idan ya yi ni'ima, to yana so a gode masa kuma a ambata. Yake cewa la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lashadid. Yace idan yayi ni'ima yana so a gode masa. Mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana, ya mana wannan falala mai yawa. Mu gode wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ne ya zamo dukkan rahama ta Hannunsa Allah yake ba da ita, da sahabbansa da waɗanda suka biyo hanyarsu. Mun gode wa mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, CON, OON da sauran wasu darajoji da aka bashi. Ne mana wannan alfarma, da kyautata mana a gidanmu.
Eh, baki ake ba.
Mun gode wa Sarkin Dawakin Tsakar Gida, wanda tsayawarsa ce da dagewarsa da goyon bayansa tabbatar mana da wannan masauki. Muna godiya. Muna godiya ga Madakin Kano wanda yake shi ne ubanmu a Yola, da dukkan 'yan uwa hakimai wanda suka tsaya a wajen wannan al'amari aka samu nasara cikakkiya.
Masu unguwanni, sarakunan ƙofa, sauran waɗanda Allah ya ba iko suka halarci wannan rana. Ku sani, biyu aka haɗa mun, an haɗa mun farin ciki, an haɗa mun baƙin ciki. Saboda ina tare da ku shekara 25. Kamar yadda a jawabin wani yake faɗa, kusan a shekara 25 ɗin nan, masu unguwanni 36 ne na wanda mahaifansu duk sun rasu. Kuma Allah da ikonsu ba wani wanda muka kashe gidansu face sai in shi ya kashe. Ba don komai ba, saboda muna ganin cewar daga ran da aka ce ka zama shugaba, to al'ummar ka naka ne, sun zama kamar 'ya'yanka za su zama a gunka. Don haka sanin ku ne, ba sai na gaya muku irin abubuwan da suka faru ba, kowa akan naɗinsa. Allah ya sani ba a taɓa jin cewar ga wani abu da muka yi wa wani abu na zalunci ba. Akan za a naɗa shi sarauta ko mun ce da shi ya kawo mana wani abu. To a gane wannan abun, mutan Dala, Allah ya sani ba alfahari nake ba, ku wa Allah godiya. Saboda tun daga kan mahaifinmu muke zaune lafiya, ba za ku ji fitintunu suna faruwa tsakaninku da shugabanninku. Na yi imani kowa a nan, musamman waɗanda suka daɗe, duk da kusan waɗanda suke tsofaffin sun ƙare. Saboda ina jin kusan yanzu a masu unguwanni ba su fi biyu ko uku wanda suke sa'o'ina ba. Amma sun san irin rayuwar da aka yi, da irin yadda ake riƙe talakawa, rigingimunsu da suke zuwa da su, hatta ku masu unguwannin ba ma jin cewar kun yi zalunci kaza ko kun yi kaza, kun yi kaza. Kamar yadda mai jawabi na ƙarshe yake magana cewar yana ganin cewar an musu tarbiyyar wannan abun, gaskiya ne an musu. Allah ya sani, shaida ne su, ni ma shaida ne ni. Abin da nake nuna muku cewar komi kuɗin mutum, komi arzikinsa, kar ku kwaɗayin abinsa. Saboda ku a gaba da shi kuke. Ko da malami ne, saboda ku shugabancin nasu aka ba ku a ƙarƙashin su. Ina fata a gane, ba ina cewa kun fi malamai ko kun fi attajirai ba ne, amma a mulki in an ce wani shugaba ne ko ɗan da ka haifa ne, wajibi ka bi shi. To Allah da ikonsa, yadda muka zauna tare da Malam Faruku, ya ma riga ni zuwa nan. Amma na zo mun zauna tare da shi, mun yi aiki tare da shi. Zancen ku ce za a samu wani rashin jituwa tsakanin ba zai yiwu ba, saboda zumuncin da yake tsakanina da shi. Ba wani aka ɗauko bare aka kawo min aka ce in zama babban malami na ba. Allah da ikonsa, lokacin da mahaifinmu Allah ya karɓe shi, aka naɗa ɗan uwanmu. Ofishin babban malami, mai martaba sarki take ya aiko mana ya ce ya ba mu wannan ofishin mu saka wanda muke so. Saboda haka wanda muka fara sakawa shine mai bi na gashi. Malam Ali. Shi ya fara zama a nan, bai fi wata 3 ba aka Wani canji, Malam Faruk yana ma'aikatar lafiya, na ce to kai transfer ka dawo ka zama babban malami. Haka aka yi, kuma ya zama babban malami, kuma ga shi Allah ya sa ya zama wakilin Kuma kusan ku masu unguwanni ya fi kusa da ku fiye da ni. Ni na san wannan. To kamar yadda aka faɗa, to Allah ina roƙon ku ci gaba da ba da haɗin kai da gaskiya da amana. Duk matsalar da ta taso ko a gida ko a ofis, a zo a same ka, a yi masa bayani. In Allah ya yarda zai taimaka. In ta shafi abin ma da yake a zamani na ne, ka zo ka same ni ka gaya mun wace shawara zan ba. Ba don kuma ba, don al'umma su samu zaman lafiya kuma su ji daɗin mulkin ku. Wannan rana ta farin ciki ce, amma da nace baƙin ciki, zan bar ku amma ban bar ku ba. Saboda irin kyakkyawar alaƙar da muka yi tsakaninmu da kowannen ku. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Amanar da aka ba mu, Allah ya ba mu ikon ansa ta a gaban Allah, mu kuma ci jarrabawa. Kuma yadda nake faɗa muku ɗin nan, dan Allah dan Annabi, duk satin da ya zo, ku daure ku je gaisuwa wajen mai martaba. Na daɗe ina jan kunnen ku akan wannan. Kuma ina ba ku misali na zahiri wanda yake za ku iya gane cewa me nake nufi. Allah ya ƙaddara ya ba mu wannan shugabanci, amma shi ya ba mu, shi muke wakilta. Bai taɓa aikowa ya ce mu ba shi wani abu ba. To amma abin da muke faɗa na al'ada, mu je mu gaishe shi kawai. Allah ya sani shi ne abin da ya fi ɓata min rai a zamana a ofis ɗina. Dan na san akwai ranar da muka je gaisuwa gaban sarki mu biyu. Kuna ina? Me za ku yi masa? Ba wanda aka taɓa aikowa gidansa aka ce sai ya kawo rago ko saniya ko sai ya kawo 50,000 ko 100,000. Inda shi ya ɗaga hannu ya ce ya taɓa yi. To dan me wannan gaisuwar ranar Juma'a har cewa na yi kada a wata idan baka je sau uku baka je sau biyu. Idan biyu ma ba samu ko da sau ɗaya ka je. Amma wasu sai su yi wata uku ba su je gaisuwa ba. Duk na sani. Amma kau da kai ake yi saboda kada a yi ƙara, ana ƙara ka za a tuɓe ka wallahi. Duk ɗan adam wanda ya halicce mu ma yana son ya baka ka gode. To wanda muke isa mu akan arzikin Allah ya taimaka mana aka bamu. Na sha ƙalubalantar ce a cikin mu nan babu wanda zai ce aƙalla bai taɓa samun 10,000 ko 20,000 ba. Duk taron mu nan masu unguwanni, nawa muka bashi? Saboda haka ku lura da wannan cewar zuwa gaisuwar nan ta zama wajibi a kanka in ba da larura ba. In ma baka zo ba, turo wakilinka. Tunda mun fi kowa yawa, to ya kamata a gaisuwa mu fi kowa yawa. Amma na san akwai fuskokin da suka fara kwaikwayon mu, kuma suna wuce mu wani lokacin. So muna godiya,